Ko tiriliyoyin dukiyar al'umma, ka bar al'umma Annabi suna mutuwa saboda yunwa, wallahi tallahi Allah ba zai yafe maka. Sallah, azumi, aikin haji, in za ka kwana miliyan a cikin Ka'aba, Allah ba zai taɓa yafe maka haƙƙin bayan Allah. ‘Yan uwa musulmi, mu guji cutar bayan Allah. Wani shugabanci ne, harkar kasuwanci ne, ko menene, ka riƙa nadama akwai haƙƙin bayan Allah a kanka. Allah baya sana yadda haƙƙin bayansa haka suddan. Wannan rayuwa da muke ciki, ga dukiya ƙasa kamar kamar, ku taimaka alal aƙalla ma'aikatan wanda suke manyan ma'aikata suna da albashi mai kyau, su duba na ƙasa da su, su taimaka musu. Almajirai, ku daina zagin su, ku ɗauki abinci ku ba su fi sabilillah, ku ciyas gabanin wani yini da zai zo babu cinikayya, babu odar kaya daga ƙasashen Turai zuwa ƙasashen nahiyar Afirka. Wannan ba maganar dala, ba naira, babu wani harka na aiki da za a je a yi magun-magun a ciki, babu cin hanci a ciki, babu maganar lauya da zai taimaka a ƙwace kuɗin wane. Kawai aikinka mai kyau shi zai maka. To ba abin da ya rage mana bayan istighfar da salatin Annabi da la haula wala quwwata illa billah da riƙe alqur'anin Allah madaukakin sarki, mu saki komai mu kama Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sai dai idan abin ya salwanta kuma ka yi nadama, ba ka da yadda za ka yi kamar masa, in ka tuban Allah so ya yafe maka sai ya yafe. Amma ka taskanta dukiya, biliyoyi ko triliyoyin dukiyar al'umma, ka bar al'umma Annabi suna mutuwa saboda yunwa, wallahi tallahi Allah ba zai yafe maka. Sallah, azumi, aikin haji, in za ka kwana miliyan a cikin Ka'aba, Allah ba zai taɓa yafe maka haƙƙin bayan Allah. ‘Yan uwa musulmi, mu guji cutar bayan Allah. Mulki ne kake da shi, wani shugabanci ne, wani ƙanƙanan harkar kasuwanci ne, ko menene, ka riƙa nadama akwai haƙƙin bayan Allah a kanka. Allah baya sana yadda haƙƙin bayansa haka suddan, baka nema a sayar maka da shi ta fuskar ka biya su haƙƙinsu ba, ko in baka da shi kai nadama, in Allah so ya yafe maka sai ya yafe maka. Dan uwa musulmi, lallai babu ko shakka, kamar yadda magabata suka bayyana mana wannan, cewar idan dukiya ce ta wani kaci, wajibi ka mayar masa. Idan wani abu ne na kazafi ka yi masa, wajibi ka fito a rediyo ne, a talabishin ne, a menene da menene, ka zo ka ɓata shi a cikin mutane ne, dole ne ka zo ka ce ashe wannan nan da muke zagin sa, ashe ba mutumin banza ba ne, ai mutumin arziki ne, ai salihin mutum ne, ai mutumin kirki ne, ka gyara shi. Sa'an nan idan gibarsa ka yi, ka zo ka nemi afuwarsa, ka ce wane, mun yi da kai, mun je mun ce da kaza, mun ce kaza, mun ce kaza, irin abin da shi ne mafi yawancin mutane suke a wannan lokaci. Wurin zaman shira, wurin zagin mutane, wajen yi da mutane, a zagi malamai, a zagi almajirai, a zagi 'yan kasuwa, a zagi masu mulki. Su kuma su ma suna nan suna abin da suke yi. Saboda haka in kana son ka sama ka rayu lafiya, ka gama lafiya, ka guji irin wayannan abubuwa, ɗan uwan musulmi. To Ubangiji ta'ala yana farin ciki da tuban bawansa. Saboda haka ‘yan uwa, lallai babu ko shakka ya zama wajibi a kanmu idan muna son mu rayu lafiya, mu tuba mu bi Allah madaukakin sarki. Mun san irin yadda ake rayuwa a wannan ƙasa tamu, ba abin da ya rage mana in banda istighfar da salatu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In ko ba haka ba, miyagu azzalimai sun ta samu gaba, na nesa da na kusa. Bayan Allah suna mutuwa saboda yunwa. Wanda ka zaci cewar yana da wadata zai gaya maka, mu almajirai ko an ɗauka kuɗi ne da mu, sai ka ji bawan Allah ya zo ya ce da kai, wallahi gidana ba abinci. To kai ma kana ƙoƙari, kai ma kana mata gugu da kan kai, ka san yadda kake kukkulla ka ci ka sha, amma rufin asiri na Allah, sai a zo a gaya maka wallahi ba mu ci ba, wallahi kaza kaza. Abin tausayi, wani ma'aikaci ne fa, ba wai da aikin yin ba, wani ɗan kasuwa ne, kasuwancin ya karye, ana ji ana kallo. To ba abin da ya rage mana bayan istighfar da salatin Annabi da la haula wala quwwata illa billah da riƙe alqur'anin Allah madaukakin sarki, mu saki komai mu kama Ubangiji subhanahu wataala. Wannan rayuwa da muke ciki, muna gani mu yanzu a nan Kano, gashi Ubangiji ta'ala yana saukan mana da ruwa akai akai, muna gode wa Ubangiji subhanahu wataala. Amma muna ji irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen da ake kawo mana abinci. Muna ji abin da ke faruwa Taraba, muna ji abin da ke faruwa Neja, muna ji abin da ke faruwa Kaduna State wani ɓangare, muna ji abin da ke Da mu za a raba. A yanzu ma ya aka karke ta Bahaushe yana ya lafiyar kura ballantana ta haukace. Wa Allah da yake saukar mana da ruwan nan a nan sama. Mu tsaya tsayin daka, mu tuba, mu bi Allah madaukakin sarki. Duk wanda kuma yake da hali yi ƙoƙari ya taimako. Kamar yadda aya za ta zo a nan gaba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara shayar da mu ruwa mai albarka. Allah kada ya sanya mu cikin wanda ake yankewa daga rahamarsa. Allah ka saukar mana da ruwa mai albarka wanda yake ba mai cutarwa ba. Kamar yadda na gaya muku a baya, mu ana ganin mu almajirai gani ake kamar ko kuɗi muke da su. Mutum ya zo ya gaya maka, ai wallahi gidana ba, wallahi ban da yadda zan hau mota in je inda zan je. Saboda haka duk wanda yake da hali kuma ga dukiya ƙasa kamar kamar wayanda suke da kamfuna, wasun ku cikin ku, wasun su a cikin ku muna tare da su ana ku taimaka alal aƙalla ma'aikatan ku. Ku ba su abinci, ku sayo abinci ku ba su. Wanda suke manyan ma'aikata suna da albashi mai kyau, su duba na ƙasa da su, su taimaka musu. Almajirai, ku daina zagin su, ku ɗauki abinci ku ba su fi sabilillah. Ku daina cewa ga su nan, sai ga yaro ya zo yana bara, sai a ce iyayensa sun cuce shi. To kai ya kai ka san iyayenka suka yi maka, ka san gwagwarmayar da iyayenka suka sa kai firamare haka sakandare haka samu. Kuma suna can ƙarshen ta kawai suna wahala. Nan kawai ka zo kana shagalin ka, kana shan shayin ka yadda ka ga dama. Ƴan uwanka, ƙannanka ya kai da su? Maƙotanka, ƙannan baffaninka, ƙannan kawunanka ya kai da su? Almajiran da suke kusa da kai, malaman da suke jan ka sallah asuba, azahar, la'asar, maghrib, isha, baka san cin su ba, baka san shan su. Har ma kana jin haushin su, ka gansu da sutura ma kana ce ai malamai suke da kuɗi, Allah ya ba mu kuɗi masu albarka. Baka san yadda suke kuɗin da ba suke ci ba. To Ubangiji ta'ala yana cewa ya ku wanda kuka imani, ku ciyas daga dukiyar da aka ba ku gabanin wani yini da zai zo, ko ka ƙi, ko ka so, ko ka yarda, ko baka yarda na haƙiƙa ba. Yawmin la bai'un fi, wani rana ce, wata rana ce da za ta zo babu cinikayya a ciki, babu ƙulla business a ciki, babu odar kaya daga ƙasashen Turai zuwa ƙasashen nahiyar Afirka, babu ɗaukan kaya daga nahiyar Afirka zuwa ƙasashen Turai, babu canjin dala, ran nan ba maganar dala ba naira. Kawai aikinka mai kyau shi zai maka amfani. Ubangiji ta'ala ce yawmun la bai'un fi, babu cinikayya a ciki, babu wani harka na aiki da za a je a yi magun-magun a ciki, babu cin hanci a ciki, babu maganar lauya da zai taimaka a ƙwace kuɗin wane. Yawmun la bai'un fi wala khullatun wala shafa'a. Ba wanda isa ɗanka, ‘yarka, matarka da za ka ce ta baka ƙwayar zarra na lada ka je a yi maka awo, wallahi ba za ta baka. Wannan rana muke wasa da ita. Ga dukiyar amma an bar mutane suna mutuwa da yunwa. Me amfanin wannan dukiya? Me amfanin irin wannan kuɗaɗe da ake tarawa? Me amfanin wannan kamfuna da wayannan maƙudan biliyoyin kuɗi da kake jin ana faɗa? Ba su da wata rana wallahi. In dai har za a bar mutane suna mutuwa da yunwa, wallahi dukiyar da ake tara ba ta da wani amfani. Wajibi a fito da dukiya a taimaki bayan Allah, a tuba kuma a ba Allah. Kada ka tara biliyoyin kuɗi, tiriliyoyi ma ake magana. Ka tara, ka tara, ka tara. Kuma mala'ika ya zo ya ce to yau ba maganar harkar kuɗi, yau lahira za ka. Yau tafiyar lahira, yau ne lokacin tafiya lahira. Ba magana ka shirya, ba magana kai sallar farilla, ba magana kai sallar nafila, ba magana ka ce kai wasiya. Tafiya ce kawai za a kuma a je lahiran nan a sauka tun daga kafin a tafi ba. Azzaluman nan masu zalunta bayan Allah tun gabanin a mutu ba za a.